19.
19. A ya 19. Asubuci 16. Lahadi 17. Haka ne, 19.
Ni da ba ni karanta shi ba.
Yau 19. Na ka samu ga application. Wanga da application ne. Gani. Malam gana.
Ka ta yi.
Ta baka hijira, ta baka abin
Ka ba shi. To shi ke to ita ta na dan banza ya kashe wayan ma.
An kare kawai da kenan yanzu hadari ne.
Ba bai da waya haro ko?
Alhamdulillah.
Wanga abin ana ganin ba ina ba.
Ba.
Ba gani. To, sai ka ganin mutane.
Muna 19 ga watan Shaban, hijira 1444.
Shawwal.
Shawwal.
Tsani mai tsada.
Sati a nan zawiya, sati biyu a nan zawiyar Sheikh Malam Ahmad Itta a Sabon Mashi, a ƙarƙashin jagorancin Sayyidi Malam Hafizu. Mai gabatarwa shine a Sheikh Malam Hadi Ashara. Za mu gabatar da karatunmu na littafin Akhdari. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sallallahu ala nabiyil karim.
Sallallahu ala nabiyil karim. Allah ya salati ga annabi mai girma.
Awwalu ma yajibu ala al-mukallafi.
Farkon abin da ya wajaba ga mukallafi, wa ake cewa mukallafi? Baligi mai hankali.
Tashihu imanihi.
Ya kyautata imanin su, wato a imani, tsarkakken imani, wanda imani da Allah da mala'ikun Allah da littattafan Allah da annabawan Allah da ranar lahira da kaddara.
Summa ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi.
To bayan mutum imani ya kammala, sai mutum ya nemi abin da zai gyara farillan kansa da shi. To abin da shi ne ake cewa farillani, ba mai maka sai kai.
Ka ahkami salati.
Kamar hukunce hukuncen sallah.
Wat taharati.
Da hukunce hukuncen tsarki.
Was siyami.
Da hukunce hukuncen azumi.
Wa yajibu alaihi an yuhafiza ala hududillahi.
Shi wannan mukallafin wanda ake cewa baligi mai hankali, ya wajaba gare shi
Na'am, an yuhafiza ala hududillahi.
Ya kiyaye ga haddodon Allah.
Wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi.
To abin da ake so ake cewa haddodon Allah, inda aka ce yayi, yayi, ya tsaya nan yayi, inda aka hana kuma ya hannu.
Wa yatubu ila Allahi qabla an yaskhada alaihi.
Kuma ya tuba ga Allah, wato tun Allah bai wato yi nihin azaba gare shi, shine hushin na Allah.
Na'am. Wa shuruɗu tawbati thalathatun.
Sharaɗan tuba guda uku ne.
Annadamu ala ma fata.
Farko dai mutum ya yi nadama ga abin da ya kubce, wato aikin da ya yi dama bai yi shi ba, hakan zai ɗauka a cikin zuciyar shi.
Na'am. Wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin.
Kuma ya yi niyya ba zai koma ba zuwa ga wani zunubi. To wannan kaga kashin na kira. Abin da ya sa kashi na kira, zunubai kala kala ne, ba a ce an ya bar zina kuma ya sha giya. A wai ana so ya bar zunubai ila zambin, zuwa kowane irin zunubi.
Fi ma baqiya min umrihi.
Cikin abin da ya yi mashi saura na rayuwar shi. To an ce abin da ya mai saura na rayuwar shi, kaddar mutum mai shekara 20 ne ko 30, ana ganin watakila ma ya yi 60 ko ma ya yi 100. To duk ko 100 ne dai saura ne. Eh, saura ne kawai.
Wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha.
Ya bar sabo a cikin sa'atta. Me ake ce ma sa'ar sabo? Kana iya yi. Wato akwai ƙarhin in sata ce, akwai dubarar wato ko kuma ƙarhin na jima'i in kamar ɓangaren zina ne, akwai kuma duk abin da dai ake ce ma sabo, kana in kuɗi ne akwai kuɗin, to sai ka bari dan Allah.
In kana mutalabbisan biha.
In ya zama mai cuɗanya ne da ita.
Wala yahillu lahu an yu'akhkhira at-taubata.
Ba halal ba ne Ga mutum baligi mai hankali ya jinkirta yin tuba.
Wala yaqula hatta yahdini Allahu.
Ba zai ce sai Allah ya shirye da ni ba. An ce wani ka tuba, ya ce an Allah shirye ni sai in tuba. To me kake so? Allah zai fitowa ya ce habawa ne, ba ni na aiko manzanni ko kuwa ni ce abu kaza. To in ba haka ne za maka an ce ka tuba, Allah ya ce ka ayi, ya aiko manzanni, in manzannin so ce malamai suna nan magada annabawa sun ce kar ayi, to sai ka ce an Allah ya shirye ka, to kawai ka ɗoni aniya ba ka bari shi ne. To amma ka ji, to bari ka ji magana da zai yi.
Fa innahu min alamati shiqa'i.
Cewa in Allah ya shirye ni sai in tuba, to wannan alamar rishin arziki ne, alamar zuwa wata kenan, ita ce shakawa.
Wal khizlani.
Da khizlani, tabewa.
Wa damsil basirati.
Da shahewar basira. Duk wanga cewa in Allah ya shirye ka zaka tuba, to shi ya kawo gangane.
Wa yajibu ala al mukallafi.
Ya wajaba ga wannan mukallafin wanda ake cewa baligi mai hankali.
Hifzu lisanihi.
Ya kiyaye harshensa.
Min al fahsha'i.
Daga alfasha.
Wal munkari.
Da kuma abin ki duka.
Wal kalamil qabihi.
Ya bar duk wani zance mummuna. Qur'ani ke cewa qulu lin nas husnan, ku hada mu mutane magana kyaukyawa, ba wai sai mu musulmi ko mumuni ba, a'a, ko kahiri ne ba ce ka hada mai mummuna ba.
Wa aymani talaqi.
Da kuma rantsuwar saki, in baka yi kaza ba matata ta saku.
Na'am. Wa intiharil muslimi.
Da tsawatan musulmi, ka ka ba mutane wuri.
Wa ihanatihi.
Da wulakanta shi, shi wurin ihana kana iya kallon mutum ma ka yi ka shekar da shi ka ba baka san ya zo ba.
Wa sabbihi.
Da kuma zagin shi, zagi ko ba irin na arna ba, kawai mutum daraja zagi ne.
Subhanallah.
Yasa wanda suke cewa annabi kaza kaza su ɗauko wani abin da bai kamata a ce annabi ya su ce yayi, to tauye daraja ne, zagi ne wannan.
Wa takhwifihi.
Da ba shi tsoro.
Fi gairi haqqin Shar'iyyin.
shar'i. Wato ka ba mutum tsoro kuma ba cikin haƙƙi na shari'a ba. Mi a haƙƙin shari'a? Mutum ka ga yana tata ko yana zina ko yana shan giya, to ko wasu abubuwa irin wa'anda suke ko ƙarece ƙarece, to ka ce wane ka tuba, wane wannan baya yi maka, yi ka ba shi tsoro da azaba Allah in yi mutu yana yi. Amma ba haka nan kawai dan ya tsare maka wuri ba kake son ya bar maka gari ko kaso ku gada, in ka ba shi tsoro shi kenan ya bar wurin, kai ka ci gaba da kasuwa ko wani abu daban.
Na'am. Wa yajibu alayhi hifzu basarihi.
Ya wajaba ga baligin nan mai hankali ya kiyaye ganin shi.
Min an-nazar ila al-harami.
Ya bar kallon haram, don umfanin wa ƙaurayen da aka maka na idanun da ka ga haram ka rufe idanunka.
Na'am.
Kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum.
Na'am.
A faɗa mu duk wanda adda imani ya rufe idanun shi kallon haram.
Wala yahillu lahu an yanzura ila muslimin.
Ba halal ba ne gare shi yayi duba zuwa ga musulmi.
Bi nazaratin tuzihi.
Da duwo da ke ainihin cutar musulmi, wato kamar mutum kallon reni, wato kamar harare ka harare shi kamar banza mai shi da banza ruɗe.
Illa an yakuna fajiran.
Sai in ko fasik fajiran yake nan ko?
Na'am.
To na wani wuri na fasikan.
Na'am.
Sai in ko ya zan fajiri ne.
Fa yajibu hijranuhu.
To kuma ƙaurace mai, to wannan ya halitta ya wajaba.
Na'am.
Wajibi ne ka ƙaurace mu wanda yake mai ayyuka na ram, saboda in ba haka nan ba yanzu ya sha maka.
Wa yajibu alayhi hifzu jami'i jawarihi.
Har yau wannan baligin nan mai hankali wanda ake cewa mukallaf ya wajaba gare shi ya kiyaye dukkan gabansa.
Mastata'a.
Wato gwargwadon iko. To gwargwadon iko ba a'a, ai kana iya ɗaukar tiya 20 sai ka ce ka ɗauki 5 ko 10 ka ce su ne mastada'a. A'a, mastada'a abin da aka ce irin gudun zomo da kare biyu, to shine mastada'a. To iyakan gudun shi kenan. In ka ga hanka mai to shi kenan. Eh.
Wa an yuhibba lillahi.
Wato kuma in za ka yi soyayya ga mutum, in za ka so mutum, ka so shi dan Allah, dan ka gan shi cikin al'amura na Allah kawai ya mai da hankalin shi wajen Allah sai kake son shi.
Wa yabghada lahu.
To kuma wato ka ƙi shi, wato ka hushi, ka ƙi shi in ka wato ya ƙi al'amarin Allah.
Wa yarda lahu.
In yarda za ka yi da shi, yarda da abin da ya sa ka yarda da shi dan ka ga ya yarda al'amarin Allah.
Wa yaghdaba lahu.
In za ka yi wato hushi, wato ƙi, wato wannan shi, wannan shine na hushi ko? Wancan shine na ƙi. Wanga in za ka hushi da shi, to ka yi hushi da shi dan ya hushi da al'amarin Allah.
Na'am. Wa ya'muru bil ma'rufi.
Sai shi baligi mai hankali ana horon shi da ya horo da alkhairi.
Wa yanha anil munkari.
Wato kuma ya riƙa hani da duk abin da yake munkari ne, ba a son shi, wanda in an yi shi a rubuta zunubi, shi yasa wato ake ce mushi munkar. To wannan ka yi ƙoƙari ka riƙa horo da alkhairi, kuma ka riƙa hani da mugun aiki. Mu je.
Wa yahrumu alaihi al-kadhibu.
To kuma ƙarya ta haramta ga baligi mai hankali.
Wal ghibatu.
Wato ƙarya faɗin abin da ba a yi ba.
Na'am.
Shine ƙarya. A in an yi, ai ba ƙarya ba ce. To an wanda algibatu, giba ko ambata ɗan uwanka ba da alheri ba, shine manzo Allah an tambaye shi mal gibatu, ce zikiraka akhaka bima yakrahu. Shi giba, abin da ake ce ma giba, ka ambaci ɗan uwanka ka ce yana da kaza, kuma ba bai da shi ba, a'a bai so a ambata.
Na'am.
Ko mai manyan hauru ne, ko mai manyan idanu ne, ko mai manyan kunnuwa ne, ko kana ce kaza, to bai son a ambata. To in ka ambata ba ya nan, to ka yi giba shi. In ko wurin shi ne, to ka ci mutunci shi kenan ma. To.
Wan namimatu.
Annamimanci ko shine gama mutane, ka ce mutum wani ya faɗi magana, ka ce ka ɗauka ka kai ma wani, shi ma can ya faɗo, ya kai kuma ka zo ka faɗa mai, wani ya ce ma kaza, ka haɗa su faɗa. Shi Yesu manzo Allah ce la yadkhulul jannata nammamu, mai wani wuri aka ce qattatu, tun ma'anan annamimi kenan.
Na'am. Wal kibru.
Mai girman kai, shi ma girman kai haramun ne. Wal kibriya li rabbina sifatun bihi makhsusatun fatajannabha wattaqi. In girman kai ko girmama na Allah ne, kai girman kai wa za ka ma girman kai? Da kai mi, ka zama mi?
Na'am. Wal ujubu war riya'u.
Wal ujubu da jin kai. War ka gani ko jiji da kai, kana ganin kai bai kamata a ce kai kaza ba. Eh.
Na'am. War riya'u.
War riya'u da riya, ita ko riya mutum ya yi aiki na addini ko sallah ce ko da sadaka ce da a gani, kai niyyar ka dan a gani.
Na'am.
To shi manzo Allah ya ce, hadisi ya zo ce, Allah ce ana, hadisi kudusi kenan, ana a gani shirka ana shirki.
Na'am.
Allah ce ni ne mawadacin duk wanda za a gamu a ba su a ce su biyu su raba, to ni na bar mu wancan. Shi to duk shi Allah mawadaci ne.
Allahu akbar, gaskiya.
Was sum'atu.
Da kuma jiyarwa. To jiyarwa ana cewa shi wasu kan ce ji da jiyarwa ba kuma a'a, ma'anarta dai sum'atu kai ne kai aikin ka a ɓoye.
Na'am.
Kuma sai zan ba almajirai ba ne wanda kake faɗa ma don ka koyar da su, don ka zaburar da su, sai kana faɗi kayi kaza, kayi kaza. To wannan shedan ne ke saka wannan abu don ya sa ka faɗi, illa da ka 100 ce ta koma 10. Ya in za haka bai na aka shi kenan. Amma yasa ake son a je a ɓoye din cewa in ka kai sallah ta cikin ɗakin ka, wato in ka an wato wanda kai masallaci an samu lada 10, illa nafila wanda raka biyu in cikin ɗaki aka yi sai a samu lada 100, saboda wannan ba mai kallon ka banda Allah.
Na'am. Wal hasadu.
Da hasada, ita ko abin da amma na hasada, ka ga mutum da abu, wato ka ƙyashe, ka gune, ka ga dan mi zai samun kaza.
Na'am.
Kuma mai badawa Allah ne. Shi in zai ba da bai baka shawara.
Wal bughdu.
Da kuma ƙi.
Wa ru'yatul fadli ala al ghairi.
Da kuma ka ga kai kahi wani.
Wal hamzu wal lamzu.
Ka gane ko ganin kahi wani matsala ce. Malamai abin da suka ce, komin matsayin da ka samu, in na ilimi ne, in na sarauta ne, in na kuɗi ne, ko da Allah ya hore maka kana yi alkhairin, ka kaddara cewa da wani aka ba kuɗin nan, in mai kuɗi ne, da sai ya yi alheri. Da wani adda kuɗi na, da ya yi alheri. Da wani adda ilimi na, da sai ya yi ni wato aiwatar da shi cikin aikin Allah. Da wani adda sarauta ta, yana ga shi sarki ya ce da sai ya yi ni adalci. Ka samu laya.
Wal hamzu.
Da kuma wato shine abun kyafuce, Da hannu.
Wal lamzu.
Da kuma wato da kuma aikata wato wannan da idanu.
Wal abasu.
Da wasa.
Was sukhriyatu.
To abasu wato a yi maganganun da ba su da wata ma'ana, wato kawai a yi ta so a ta jawo su shaci faɗi, shaci faɗi. Maganganu irin na ba'a, a yi kaza, a yi dariya. Ya abasu kenan. Wa sukhriyatu kuma da izgili. Eh, ka gane ko? Shi sukhriya a duk da Allah ya ce wato ya sanya mu, ya hore mu su mu. To kai kar ka roka wato wannan mutum da aka hore maka ka diba ka yi shi. Wasu sukhriya izgili. A gane ko? Ka yi mace izgili.
Na'am.
A yi ƙoƙari a kai gaba.
Na'am. Wa yahrumu alayhi al-kibru.
A gane ko? To shine wato liyattakhidhu ba'dhum ba'dan sukhriya. Nassin Qur'ani. Yawwa. Eh, Allah ya baka kuɗi, ka ɗauko mutane barema, kace su nemi maka gonarka.
Na'am.
Ba lahi ba, Allah ya ba kuma su suna iyawa, suna neman wanda za su yi. Amma kaddara ka hi su ha, to nan matsala take.
Dan ka hi su kasa.
Eh. Wata rana aka ce wani mutum ne mai kuɗi ne ya sa wani abin ga gyaran masai. Ya yi rami, ya ebo, ya zo an zuba kalanzir an motsa, wari ya tashi, zai shiga ya kama abin ga, sai kai mai kuɗi mai gidan, sai ka hito sai ka ruwa da hancinka. Shi kenan sai ka ce ka Allah shi raba ka da wanga aiki, sai ce ba amin ba.
Shi wanda za shi.
Eh. Yace na ce Allah shi raba ka da wanga aikin, kace shine na ce ba amin ba. Yace Allah ya shi ba ka da hankali. Kai yanzu kana iya wanga aikin? Yace a to in ba kamata mu ya za ka yi?
Dole ya tubi. An koma.
Allah ya hore maka.
Mai ma.
Mai maka kuma sai ka zo kana abin.
Hikima kenan. Hikima kenan. Akwai hikima.
Wa yahrumu alayhi al-kibru.
Wato girman kai ya haramta ga baligi mai hankali, duk da mai hankali wa ke magana nan.
Na'am. Wal ujubu.
Da ujubu wato jin kai.
War riya'u.
Ko kuma da ko ka ba ko ma kai ba ko.
Littafin da yake. Wa yahrumu alayhi zina.
Yawa, zina ta haramta gare shi.
Na'am, wan nazaru ila ajnabiyyati.
Kuma kallon mace ajnabiya wadda ita ta halitta ka aure ta. Ita ce ajnabiya.
Na'am.
Wato ta halitta ka aure ta, to kuma ba da neman aure ba kuka zo dan a kira ta ku zo ku tattauna ta ganka kai ganta kowa ya amince, so sai zan kana kallanta. To kallanta haramun ne gare ka.
Na'am. Wattalazzuz bi kalamiha.
Da jin daɗi da zancenta, wato ku zanna kuna magana, kai kai ita ta yi ku ji daɗi, ita ta ji daɗi, kai ka ji daɗi, to wannan haramun ne.
Wa akalu amwalin nasi bi ghairi ɗibin nafsi.
Da cin dukiyar mutane ba da daɗin ransu ba, wato ai bil haram, in iyaka magana kenan. Eh, an ci dukiyar mutum ba da daɗin ranshi ba, kenan sace mai aka yi, ko aka hizge mai yan arena shi, ko kuma aka mai ko wannan duk da ake dubara. Eh, to ran shi bai yi daɗi ba, to wannan wato haramun ne.
Na'am. Wal akalu bis shafa'ati.
Ci da ceto shi ma haramun ne.
Aw bid dini.
Ko kuma da addini, inda ake ci da ceto, mutum ne yana da alhorma wajen saraki. Wato idan ya magana za a saurara mishi. Sai aka ce to wani ku da kuke da matsayi wurin sarakai, ku je da Allah kajuwa da kajuwa da kajuwa da abin da ke ciki, da Allah ku yi magana a samu sassauci sallame shi. To kuma yanzu sai an baka wani abu. A'a, duk wannan ta za kai saboda Allah, amma sai an baka wani abu, to shine wannan wato ci da ceto kenan.
Allahu akbar.
To ci da addini kau, a'a, addini ne za ka koyawa kace sai an baka wani abu. Ci da addini kenan. An gane ku?
Na'am, na'am.
A malamai sun yi bayanai da yawa da wato cikin harkan addinin ga ba a yadda a ba kowa kuɗi ba. Sai da an ka kama aka bincika, aka bincika, aka ce to misali an yadda a ba ladan amma ka a ba liman kuɗi.
Shi ladan aikin shi wajen sallah yake, tunda in ya kira mutane ya kira su ne ba sallar za a yi ba, sallar ce za a yi ba, ba ita ainihin sallar ba. Amma lokacin da za a sallar, to shi liman ya sallah kawai kuɗi ya saida ne. To sai dai daga baya duka aka samo musu sauƙi cewa eh to mutane in dai tsaida su aka yi, aka hana su su tafi su ma wurin harkoki, to a ɗauki nauyinsu.
Na'am.
Wannan ba laifi ba.
Masallaci kashi na makwango.
Wa ta'khiru salati an awqatiha.
Hidda sallah daga cikin lokacinta, ga lokacinta muhtari, a hidda ta kuma ba wata lalura. A inda da kwai lalura, ai kaga mata yi an ce ma yana iya hada azhar da la'asar, ya bar azhar sai lokacin la'asar ya shigo sai ya tsaya yi su gaba ɗaya. Jam'in ta'khir kenan. Ko a'a ya jam'in taqdim, azhar din cikin farkon lokacinta kamar wajen ƙarfe 3, sai ya jawo la'asar din tun duk da lokacin ta bai ba, duk ya yi su gaba ɗaya. To shi samu ne matahi ne, ga an rage mai raka'a huɗu ta koma biyu, kuma an yadda da wannan saboda matahi ne. A safar qira'atu min al-azabi.
Wala yahillu lahu suhbatu fasiqin.
Baligi mai hankali bai halitta ba gare shi wato yayi abuta da fasiki.
Wala mujalasatuhu.
Ko zama da fasiki, da abuta da abutaka da shi, wato ko abuta dan jahala ce, in ji malami Maladi Ali na Mangi.
Na'am.
Kar ka yi da mai kasala ko abuta dan jahala shi ka sa himma ta lalace.
Ƙwarai.
Yawwa, to balle wanda aka san fasiki ne, wanda ko an san fasiki ne ba a yarda da kai abutaka ba, haka ya kawo baitin.
Allah.
Eh, dan da ka ja da ka zo cikin shi, to da ka zo ka haɗu da shi, to ɗabi'a shi zai koya maka.
Subhanallah.
Na'am. Li ghairi daruratin.
In ba darura, to wannan mi'ar darura ta ce zaman ɗaurin aure, zaman zanen suna, zaman mutuwa. To wannan in ya haɗa ku kayan a tashi, wannan ba laifi. Amma bayan an tashi a ce ku zauna da kai da shi ku wata hira, to yanzu a zo ga maka fiyin gawayi.
Wala yatlubu ridal khalqi.
Ko makalukina baya neman yarda halitta.
Fima yuskhidul khaliqa.
Abin da zai sa Allah ya yi hushi, ma'ana abin da zai sa Allah ya azaba. To mutum uba ne ko kuma a misali aboki ne, ko uwa ko uba ko aboki, a su ce su zo sa ka wani aiki, shi ko saban Allah ne. A in ba kai ba ran shi zai ɓaci, ba kai ba to ba shi da shi ya ɓaci, kai ka kai. In ko kai yadda da kana so ka kwantar mai da hankali, kai ka saba ma Allah, to ka gita kanka kai ga azaba.
Na'am. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minina.
Allah da manzansa su suka yi cancanta a yarda da shi. Kaga da yadda ƙarshe sai mai da abun guda. Dan maganan Allah maganan annabi ce. Maganan annabi wato Allah ce yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rasulihi wa yuriduna an yattakhidhu bayna zalika ulaika hum kafirun haqqan. A in ka ce baka yarda da maganar annabi sai ta Allah, kamar yanzu mutane wanda suke cewa sai da hadisi ba sai Qur'ani zalla. A annabin ne ba a yarda da shi ba, ta ina ka samu Qur'ani?
Gaskiya na.
Na'am. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan.
Ka gani ko? In dai mutum mumini ne, wala yahillu bai ga halitta ba kuma an yi fa'ala fi'lan, mutum ya aikata wato wani aiki.
Hatta ya'lama hukuman Allahi fihi.
Sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin.
Wa yas'ala al-ulama'a.
To in bai sani ba ya tambayi malamai.
Wa yaqtadiya bil mutabbi'ina li sunnati Rasulillahi
sallallahu alaihi
To in zai yin koyi sai ya yi koyi da masu bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Allazina yadulluna ala da'ati Allahi.
To su wane ne? Sai aka ce a'a, waɗanda ke nunawa bisa abi Allah.
Na'am. Wa yuhadhdhiruna min
Min ittiba'i shaitan, suna tsawatarwa ga bin shaitan. Duk abin da za a yi a ce wanga ake shaitan ne, to za su yi tsawa su hana, su ce kar a aikata shi.
Wala yarda li nafsihi ma radiyahu al-muflisuna.
Mutum baligi mai hankali kan yarda ma kansa abin da abin wa falas. Me ake ce ma falas? Kamar abu ne waso su a iske kayanka a buga maka wawa a kwashi. To shine to wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana sahabbai sun ce mishi wato manin muflisu, manzo Allah ya tambaye.
Na'am.
Na'am.
Sun ka ce man la dirham wala mata, wanda bai da kuɗi kuma bai da abin saida. Sai ce ba shi ba ne wannan. Wanda ake cewa muflisu, irin mutumin da manzo Allah kilga wata ɗabi'a huɗu, mutum ya zo.
Min ummati man ata yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin.
Yawa, wanda ake ce muflisu a cikin al'ummata.
Man ata yawmal qiyamati.
Wanda ya zo ranar kiyama.
Bi salatin.
Da sallah, duk sallah ya yi ta, ta cika haka nan.
Wa siyamin.
Ya yi azumi, ba a biyo shi komi ba.
Wa zakatin.
Har zakka ma duka ya hidda.
Wa qad shatama hadha.
To ban matsala shi kenan.
Subhanallah.
Ya zagi wannan ba da haƙƙin shi ba.
Wa akala mala hadha.
Ya karɓi wannan kayan shi ya canye, ya ƙi biya.
Wa safaka dima'a hadha.
Wato ya zo ya sa an kashe wannan koko da hannun shi take.
Wa daraba hadha.
Wato shine wa daraba haza, kuma ya bugi wannan.
Fa yu'ti hadha min hasanatihi.
Sai a ɗebo duk kowane ɗaya, a ɗebo ladar shi ta sallar nan da zakkan nan da sauran auken dai, sai a bashi, a biya shi shi bashin da aka mai.
Wa hadha min hasanatihi.
Kuma wannan sai a ɗebo shi ma wancan da ya ci duke shi bai biya ba, a biya shi.
Wa idza nafidat hasanatuhu.
To idan duk kayan, wato hasanatu ɗin suka ƙare.
Qabla an yaqdiya ma alayhi.
Kahin ya biya abin da aka gare shi bisa kan shi, wato na haƙƙin waɗannan mutane.
Ukhidha min khadayahum.
To shikenan, to tunda bai da abin biya, sai a ɗebo zunubansu gwargwadon wato abin da ya cuce su, sai a aza mai.
Wa turiha alayhi.
Sai a jefa mai su, sa'an a jefa shi wuta.
Wa hadha huwa al-muflis.
Wannan shine muflis.
Allah kai mana tsari. Inna lillahi.
Yace allazina da'at a'maruhum.
To su ne waɗanda rayuwarsu ta halaka.
Fi ghairi da'ati Allah ta'ala.
Ba cikin biya Allah ba. Me ake ce ma da'at? Kai ne ka aiki yaro da dala 20 ya sayo ma ƙosai.
Na'am.
Sai ya tai da kwano. Ko da ya dawo, maimakon ka gashi ya riko hakan ga sau, sai ka gan shi ya riko hakan. Kai, ya baka tabi ci a dala 20 ne ta faɗi.
Ba haraka.
To da'at kenan. Ta tai ga banza. To rayuwar da ba addini ba rayuwa, to ita wannan rayuwa shine ta tai ga banza. Yadda ka san wancan abu ya faɗi, ba amfani ba.
Ba amfani.
Fa ya hasratuhum.
Ya hasarar su.
Wa ya dula bukaihim yawm
Ya tsawon kukansu a ranar kiyama.
Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala.
Muna roƙon Allah wanda yake subhanahu tsarkake maɗaukaki.
An yuwaffaqana littiba'i sunnati nabiyyina.
Shi muna muwafaƙa da bin sunna annabinmu.
Wa habibina.
Wanda yake masoyinmu.
Wa sayyidina Muhammadin.
Shine shugabanmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah saka alheri. Ƙara lafiya.
Ta'ala wa barakatuhu. A yau Talata, wanda yake 19 ga watan Shawwal, hijira 1444.
Rahman Rahim.
Al-hadith al-20.
Hadisi na 20.
Al-haya'u wal iman.
Zai yi magana akan wato kunya da imani.
An Abi Mas'udin.
An samu hadisin daga Abu Mas'udin.
Uqbatu bin Amr.
Ana ce mishi Uqbatu da Amru.
Al-Ansari.
Mutumin Madina ne.
Al-Badri.
Badari ne.
Radiyallahu anhu.
Wato yadda Allah ta tabbata gare shi.
Qala.
Yace.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwwati al-ula.
Yana daga abin da mutane suka riska na zance na annabawan farko.
Na'am. Idza lam tastahi fasna ma shi'ta.
Wato idza lam tastahi ne ko?
Nan tastahi rubuta.
Idan ba ka jin kunya.
Na'am, fasna ma shi'ta.
To ka aikata abin da ka ga dama. To shi yasa ashe kunya ita ce kenan wato ke riƙe mutane akan aikata abin da ba daidai ba. In ba ka jin kunya, to sai ka abin da ka ga dama.
Rawahu al-Bukhari.
Bukhari ne ya rawaito hadisin.
Na'am. Al-imanu wal istiqama.
Wato imani da istiqama.
An Abi Amr.
An samo daga Abi Amru.
Wa qila Abi Amrata.
An wakila aka ce Abi Amrata.
Sufyan bin Abdullah radiyallahu anhu qala.
Sunan shi kenan Sufyan dan Abdullahi, ya dala ta fita gare shi, ya ce.
Qultu ya Rasulallahi.
Sai na ce ya manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Li fil Islami qawlan.
Ka faɗa mini magana a cikin musulunci.
La as'alu anhu ahadan gairaka.
Ni ho ba zan sake tambayar wani ba wanda ba kai ba.
قال.
Sai ya ce,
قل آمنت بالله ثم
to ka ce na yi imani da Allah.
نعم.
Summa staqim.
نعم.
Sannan ka daidaita. Al-istiqama ayyuka ne masu ɗimbin yawa, tun daga ainihin tauhidi da tsaye da sallah da azumi da hidda zakka in ta wajaba da aikata aikin hajji idan mutum shi ma ya wajaba gare shi in yana da kuɗi, liman istata'a ilaihi sabila, da kuma wato ainihin wato kulawa da zumunta, wato a kiyaye ta, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, a kiyaye haƙƙin zumunta, haƙƙin uwaye, haƙƙin ɗiya, haƙƙin mata, haƙƙin makwabta, duk wannan abun shike
Istiqama.
نعم.
Idan ko ina ka tsaya daidai.
Amr wa nahyi.
الحديث 22.
Hadisi na 22.
الطريق إلى الجنة.
Hanya zuwa aljanna.
عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله
An samo daga Abu Abdullahi Jabir dan Abdullahi mutumin Madina.
الأنصاري رضي الله عنهما.
Yadda Allah ta tabbata ga ɗan da uban, duk sahabbai ne.
أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال:
Cewa wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce,
أرأيت إذا صليت المكتوبات.
Shine ke magana, wato ya ce ya Rasulullahi, ka bani labari, shine ara'aita.
Sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Ka bani labari, idza sallaitul maktubat, idan na yi salloli na wajibi.
نعم.
Ai inna salata kanat lil kitaban mawquta, ma'ana ai kitabun, ma'ana kutiba alaikum sai ai wujiba, ma'ana wujiba kenan.
Na'am.
To na yi salloli na wajibi.
Na'am.
وصمت رمضان.
To kuma sai na azumci watan Ramadana.
وأحللت الحلال.
Kaga bai yi gaba ba, yi magana zakka ba, bai magana haji, dan ba a magana sai da kuɗi.
نعم.
Allahu akbar.
Eh, baki inda mai ahadar ma ya tsaya kenan. Shi adari bakin magana daga magana abin da ya shafi imani, azumi, sallah, nan ya tsaya har ya kai ƙarshen shi.
Allah.
نعم.
Gaskiya. Kawo zakka.
نعم, ya ce وحرمت الحرام.
Wasu malamai zuwa cewa suka yi ilimin ka aka zo ka nemi ilimin neman yadda za a zakka ko yadda za a zo a yi aikin haji ba duk ba wajibi ne. Ka bari har ya za haka samu lokaci. In ka zuba kuɗin hajin, to zo ka nemi ilimi yadda za a yi.
نعم.
In kuma ka samu hatsi ka noma da yawa, to zo ce ina so a faɗa min ya ake hidda. Hidda. In ba ka na ba, to ka zama ka shi kenan.
نعم.
Tunda ba alƙali za ba.
Gaskiya. Allahu akbar.
وحرمت الحرام.
Yace kuma na haramta haram.
ولم أزد على ذلك شيئا.
Ban ƙara ba bisa wannan.
أأدخل الجنة؟
Tambayar da nake, ya ce manzo Allah, na shiga aljanna?
قال نعم.
Manzo Allah ya ce mishi na'am.
رواه مسلم.
Wato Musulmi ne ya rawaito shi. Kenan abun da ake so a shiga aljanna da shi tauhidi shine babba. Ga sallah, wato cikin lokaci, tare da jama'a, da cika rukunanta. Sannan ga minan gudan tauhidi, sai sallah, sai azumi. Shi ma ya ɗauki haƙoƙin shi. Bai ta yi ya ɗauki azumin ba kuma ya shiga da surutun da zai ɓata azumin, ya zan bai da wani abun rabo ciki sai yunwa da ƙishirwa. To duk wa'anga sun zo, a shi kenan na aljanna ya samu.
الحديث 23.
Wato hadisi na 20 Da uku.
وسائل الخير. نعم. وسائل الخير.
Wato wasa'ilu, abubuwan da ake yi wato na alkhairi, abu kala kala.
نعم.
Wasila abuwa, duk abu da aka in an kai haka, to shine zai ba da hanya a samu wannan. To shine wasila zuwa ga abu. Yanzu ana so a yi sallah, ba sai alwala ba?
Insha Allah.
To ai wasila ce zuwa ga a ce a yi sallah, in ba ta ba a yi. In dai ko sai ko in babu ruwan a ce a yi taimama.
Gaskiya.
عن أبي مالك.
An samo daga Abu Malikin.
الحارث بن عاصم.
Wato sunan shi kenan Harisu dan Asimu.
الأشعري رضي الله عنه.
Wato Al-Ash'ari, ba Ash'ari ne.
رضي الله عنه قال.
Yadda Allah tabbata gare shi.
قال.
Yace,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
الطهور شطر الإيمان.
Shi tsarki rabin imani ne.
والحمد لله تملأ الميزان.
Ita ko alhamdulillah tana cika mizani.
Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani.
To ita ko wannan subhanallahi walhamdulillahi su ko aka ce suna cikawa guda biyu.
Aw tamla'u ma bayna as-samawati wal ardi.
Ko a ce a lanar subhanallahi walhamdulillahi da za a gwada maka za ta cika tsakanin sama da ƙasa.
Was-salatu nurun.
Ita sallah haske ce.
Was-sadaqatu
nurun azimin lissalati yana can gaba.
Na'am.
Gaba ya ko?
Was-sadaqatu burhanun.
Ita ko sadaka burhanu ce, hujja ne.
Was-sabru diya'un.
Shi ko haƙuri haske ne.
Wal qur'anu hujjatun laka.
Shi Qur'ani hujja ne gare ka in ka yi aiki da shi.
Na'am.
Hujjatul, wato hujjatan lana la alaina.
Na'am.
In ya zan bisa gare ka kawai shi Qur'ani in ya zan hujja gare ka a lahira ma shi zai shiga gaba ya kai ka aljanna, ya gwada maka yi aljanna. In ko kai kuskure ka kibi, to gaba za ka zama kora kaza, dan mai lahi gaba ake sashi.
Aw alayka.
Au alaika, ko wato in baka yi aiki da shi kenan ya zama alaika, alaika wuzrun.
Kullun nasi yagdu.
Dukkan mutane suna yin sammako.
Faba'i'u nafsahu.
To cikin yin sammako akwai mai sai da kai ne.
Na'am. Fa mu'tiquha.
Kuma akwai mai ɗiyauta ta. Wannan ya zo ya sai da kai ne ga abun banza, ga harkar duniya, shine ma'ana ya sai da kai ne. Yace rabi ati bi ati la saunan kalila. Sun ya zaɓi alfanin duniya, ya sai da addini, ya sai da lahira kenan, shine ma'anar wato an sai da.
Na'am.
Ya wato shine aka ce akwai mai sai da kai ne.
Na'am.
To wa mutuƙaha, akwai mai yanta ta. Saboda ya yi aiki na alkhairi.
Na'am.
Ya tun farko ma dai an tashi da asuba ya zo ya yi alwala, ya tafi masallaci, liman ya yi sallah tare da shi. Ya gama wannan. To kaga ai wannan ya fanshi rai ne kenan. Ya sayi rai ne. Inna la hasari min anfusahum bi anna lahum jannata. To sai aka lissafa aikin yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi tawrat wal injil.
Aw mubiquha.
Ko mai halakar da ita.
Na'am, rawahu Muslim.
Wato musulmi ne ya rawaito hadisi, ya yi aikin da shi wannan aikin wato mubiqin nafsu kasalan wa jahala.
Subhanallah.
Ya sa ƙuya da jahilci. To waɗannan suka haɗu, to sai su halakar da mutum.
Allah kiyaye.
Wa muridu makhufatul halaki.